To fa, an nemi Bello Turji an rasa a jihar Zamfara. Wannan labarin ya fito ne daga gidan jaridar Channel. Kamar da yadda suka rawaito, sun ce an kashe manyan kwamandojin 'yan bindigar jihar Zamfara. Wannan abu ya faru ne ranar 13 ga watan 1, wato Lahadi kenan, 2025. Inda su ma suka kara da cewa wannan labari ya fito ne daga bakin Nigerian Air Force Director of Public Relations and Information, Air Vice Marshal wato Olusola Akinbonye. Inda Olusola ya kara da cewa a wani babban hari da aka kai na haɗaka da sojin sama da kuma troops ɗin ƙasa wanda aka kaddama a jihar Zamfara, ya bar 'yan ta'adda da dama a kwance cikin jini, daga ƙananun su har manyan su. Ala ayyi halin da Akinbonye ɗin bai bayyana adadin 'yan ta'addan da suka jikkata ba da kuma waɗanda suka mutu, amma ya bayyana cewar rahoto na cikin gida na leƙen asiri ya ba da jawabin cewar manyan kwamandojin 'yan ta'adda sun mutu. Kuma duka haka ya faru ne biyo bayan babban harin da aka kai na haɗaka wanda ya ritsa da manyan kwamandoji da ƙananan su. A halin yanzu ma Kacalla Bello Turji an gasa gane shi, ma'ana remain unknown, ba a san inda yake ba. Ga ta yiwuwa ko kuma wannan harin ya ritsa da shi ya mutu, ko kuma dai ya gudu. Sai dai ta nan gefen kuma, labari da dumi sa, sai gashi gidan jaridar Sahara Reporters sun wallafa cewa Bello Turji ya jagoranci wani mummunan ta'addanci inda aka kwashe mutane wanda babu adadi a jihar dai ta Zamfara a wani babban masallaci lokacin da ake gudanar da ibada. Muna fatan Allah Subhanahu wataala ya shiga tsakanin nagari da kuma mugu. Amma me za ku ce tattare da waɗannan rahoton?